Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce zai bayar da ladan kuɗi ga kusan sojojin ƙasarsa miliyan 1.5. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi Amurka da ƙoƙarin mai da ƙasarsa wani yanki da ke ƙarƙashin mulkin mallaka. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce za ta soma tuntuɓar gwamnatin Amurka domin tattaunawa akan batun takunkumin da aka saka wa ƙasar, ciki har da haramtawa 'yan ƙasar shiga Amurkan.
Akwai dokoki, akwai hanyoyi da ake bi na abin da ake cewa note verbal na rubuce-rubucen diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Ta nan ake yi a kwankwance duk wata matsala da ke tsakanin ƙasashe. Saboda haka idan Allah ya yarda, kaɗan-kaɗan za a bibiya abin har sai an warware shi.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar wasu yankunan ƙasar ne suka koka da matsalar karuwar sace-sace a cikin birane, musamman ma a wannan lokaci na sanyi.
Shi wannan swace-swace dama mun saba, kuma cikin sanyi sai ya yi ƙarhi, tunda sun san da sanyi ne kowa shigewa ɗaki yake ya lambaɗe ya yi kwana. Haka kawai baka da ikon barin daidai da 'yar tukunya waje. An saba ho a zube maka ɗan tuwonka a tai da tukunya ka, to ina zance.
To muna ɗauke da rahoto na musamman akan yadda aka ƙara wato ake ƙara samun gidajen wankan gawa na jama'a a sassan arewacin Najeriya. To amma kafin na sai na fara da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaba Trump ya ce zai ba da ladan kuɗi ga kusan sojojin ƙasarsa miliyan 1.5. Ya ce kowane soja zai sami kyautar kuɗi har dala 1,760, kwatankwacin shekarar da Amurka ta sami 'yancin kanta. Mr. Trump ya sanar da mataki ne a jawabin da ya yi wa ƙasar, inda ya zayyana abubuwan da ya bayyana a matsayin nasarorin da ya samu bayan shekara guda da komawa mulki. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi Amurka da ƙoƙarin mai da ƙasarsa wani yanki da ke ƙarƙashin mulkin mallaka.
Venezuela will never be a colony of anything or anyone.
Mr. Maduro kenan ke cewa Venezuela ba za ta zama ƙarƙashin mulkin mallakar wani ko wata ba har abada. Cikin wani jawabi da ya gabatar na nuna turjiya, ya ce duk wani yunkuri na hamɓarar da gwamnatinsa to ba zai yi tasiri ba. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwana guda bayan shugaba Trump ya sanar da dakatarwa da kuma sanya takunkumi akan wasu tankokin dakon mai. Yana mai cewa yanzu Venezuela na kewaye da sojojin Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta buƙaci ɓangarorin biyu da su daina rura wutar rikicin. Sannan kuma shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi kira da a zauna a tattauna domin kare zubar da jinin da ake. Amurka ta kaddamar da wasu hare-hare akan wani jirgin ruwa da ke tafiya a tekun Pacific. Sakataren harkokin wajen ƙasar Pete Hegseth ya bayyana harin a matsayin wanda aka kai kan 'yan ta'adda, yana mai cewa an kashe mutum huɗu a yayin harin. Kawo yanzu dai an kashe mutane 99 a yayin hare-haren da Amurka ke kaiwa tun a watan Satumbar da ya gabata, bayan da sojojin Amurkan suka fara kai farmaki kan jiragen ruwan da suke zargi da safarar ƙwayoyi a yankin Caribbean da kuma na gabashin Pacific. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Australia ta sanar da bullo da sabbin dokoki domin kawo ƙarshen kalaman nuna kyama bayan kisan da aka yi wa mutum 15 a Sydney a wani hari da aka kai da bindiga a wajen wani taro da Yahudawa ke gudanarwa a bakin tekun Bondi.
This is a multiple point plan by the Prime Minister.
Wakilin BBC ya ce wannan shiri ne mai matakai da dama da Prime Minister ya bullo da su domin magance miyagun ayyuka da tsatsauran ra'ayi da kuma kawo ƙarshen kalaman nuna kyama. Da yake magana a wani taron manema labarai, Prime Minister ƙasar Anthony Albanese ya ce gwamnatinsa za ta bullo da wata doka irin ta farko da za ta riƙa sanya idanu akan masu tsatsauran ra'ayi. Daga nan ya kira da a riƙa hanawa masu wato a riƙa hana bawa masu kalamai nuna kyama damar yin wa'azi ko yaɗa manufofinsu a makarantu da sauran wurare makamantan hakan. A makon ne dai za a ci gaba da jana'izar mutanen da aka kashe a harin na Bondi, ciki har da na yarinyar na 'yar shekara 10 da ita ma harin ya rutsa da ita. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fara wani taro na kwanaki 3 akan magungunan gargajiya a birnin Delhi na India. Makasudin taron shine yadda za a mayar da maganin gargajiya ya yi gogayya da na asibiti da mabin tsarin lafiya na zamani wajen amfani da maganin. Cikin wani bidiyo da ya wallafa, shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ana samun karuwar masu buƙatar amfani da magungunan gargajiya a sassan duniya. Tuni dai masu tsatsauran ra'ayi suka yi gargaɗin cewa irin wannan buƙata ta maganin gargajiya za ta ƙara janyo safarar namun dajin da ke da matuƙar haɗari kamar damusa da karkanda da makamantansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Venezuela, inda shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya zargi Amurka da ƙoƙarin mayar da ƙasarsa wani yanki da ke ƙarƙashin mulkin mallaka. Kalaman nasu dai na zuwa ne kwana guda bayan shugaba Trump ya sanar da dakatarwa da kuma sanya takunkumi akan wasu tankokin dakon mai. Yana mai cewa yanzu Venezuela na kewaye da sojojin Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cikin jawabin da shugaban na Venezuela Nicolas Maduro ya gabatar na nuna turjiya kan matakan na Trump, ya ce dukkan wani yunkuri na hamɓarar da gwamnatinsa ba zai yi tasiri ba. Haka kuma ya zargi Washington da yunkurin satar musu makamashi. Haka kuma wasu daga cikin 'yan majalisar ta Amurka, musamman na jam'iyyar Democrat, na yunkurin ganin an kaɗa ƙuri'ar daƙile dukkan wani hari da za a iya kaiwa nan gaba Venezuela. Cikin 'yan majalisar da ke da wannan ra'ayi har da Jim McGovern na jam'iyyar Democrats da ke wakiltar yankin Massachusetts. Yana mai cewa ainihin abin da ya janyo rikicin bai kamata a ce ya kai ga yaƙi ba. Ya ce yana fargaba cewa shugaban Amurka Donald Trump ka iya ɗaukar kowane irin mataki kafin su dawo daga hutun da suke shirin tafiya. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɓangarorin biyu da su daina rura wutar rikicin, sannan kuma shugaban ƙasar Mexico ta yi kira da a zauna a tattauna domin dakatar da zub da jinin da ake. A wani labarin kuma, Amurka ta kaddamar da wasu hare-hare a kan wani jirgin ruwa da ke tafiya a tekun Pacific. Sakataren harkokin tsaron ƙasar Pete Hegseth ya bayyana harin a matsayin wanda aka kai kan 'yan ta'adda, yana mai cewa an kashe mutum huɗu a yayin harin. Kawo yanzu dai an kashe mutum 99 a hare-haren da Amurka ke kaiwa tun a watan Satumbar da ya gabata, bayan da sojojin Amurka suka fara kai farmaki kan jirgin ruwan da suke zargin na safarar ƙwayoyi ne a yankin Caribbean da kuma gabashin Pacific.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana shirin soma tuntuɓar gwamnatin Amurka domin tattaunawa akan batun takunkumin da aka saka wa ƙasar, ciki har da haramtawa 'yan ƙasar shiga Amurkan. Gwamnatin Amurka dai ta bayyana dalilin ɗaukar matakin da cewa na da alaƙa da matsalolin tsaron da suka yi wa ƙasar da baibayi, wanda suke da nasaba da ƙungiyoyin Boko Haram da na 'yan bindigan da ta ce gwamnatin Najeriya na jan kafa wajen magance su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ma'aikatar lamuran ƙasashen wajen Najeriya ta ƙudiri aniyar tattaunawar ne da gwamnatin Amurka ta hanyar diflomasiyya domin shawo kanta ta janye haramcin da ta sanya wa 'yan ƙasar daga shiga Amurka. Ma'aikatar ta ce ta fara duba lamarin cikin tsanaki domin fito da hanyoyin da suka fi dacewa wajen fuskantar batun. Alkasim Abdulkadir shine mai magana da yawan ma'aikatar lamuran ƙasashen wajen Najeriya.
Ita dama kowace ƙasa mai zaman kanta tana da 'yanci ta kafa dokan shiga da fitan ƙasarta. Najeriya ita ma babbar ƙasa ce mai zaman kanta. A wa'annan kuma mu'amala da ake yi, ƙasashe sukan zo akai-akai su ce su ga dokoki, ga sababbin dokoki da suka shimfiɗa. Abinda gwamnati take yi ita ce wani lokaci sai ta je ta duba dokokin, ta ga inda za a gyara, ta ga inda za a ƙara mu'amala, ta ga inda za a gyara mu'amala saboda komai ya tafi daidai akan tsari da ya kamata. Saboda haka abin da za a yi kenan yanzu. Akwai dokoki, akwai hanyoyi da ake bi na abin da ake cewa note verbal na rubuce-rubucen diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Ta nan ake yi a kwankwance duk wata matsala da ke tsakanin ƙasashe. Saboda haka maganan visa shi ake cewa kaman consular issue ba wani babban abu ba ne, ba wani abin tashin hankali ba ne. Idan Allah ya yarda kaɗan kaɗan za a bibiya abin har sai an warware shi in Allah ya yarda.
Gwamnatin ta Amurka ta bayyana ɗaukar matakin ne bisa dalilan tsaro da ta ce Najeriya ta yi biris wajen magancewa, abin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ya ce matsalar tsaro dai tamkar tsumajiyar kan hanya ce, ita kanta Amurka bata tsira ba.
Ai ita matsalan tsaro kowane ƙasa tana fuskantansa. In ka tuna kwanakin baya, bai kai ko kwana 5 ba, 'yan bindiga sun shiga wani makaranta da suka je suna ta harbe-harbe. A nan ƙasar Amurka kenan. A lokacin da muka nema su sai mana da makamai, manya-manyan makamai don mu magance wannan matsalan tsaron, a lokacin ba su ba mu haɗin kai sosai ba. Saboda haka maganan shine cewa ko da yaushe muna neman manyan-manyan ƙasashe kamar Amurka, kamar Birtaniya, kamar Faransa su dinga ba gwamnatin Najeriya haɗin kai yadda ta kamata. Idan muka yi haɗaka, muka yi haɗin gwiwa, sai ka ga cewa da sauƙi a sauƙe mun samu mun cimma gurin.
Maganin wannan tashin-tashin da muke fuskanta wurin tsaro.
Kafin ma a saka wannan haramci, ita gwamnatin Amurka ta sha gargaɗin cewa Najeriya na cikin ƙasashen da take gana akwai damuwa a kansu. Me yasa ma ita gwamnatin Najeriya take nuku-nuku ba za ta fito zahiri ta ɗauki matakai a cikin gaggawa da 'yan ƙasa ma da sauran ƙasashen waje za su gamsu da shi ba?
Najeriya ai huruminta shine 'yan Najeriya, ko ba haka ba? Kyautatawa da za ta yi shine ga 'yan ƙasa, ba dan ta yi wai don wani ƙasa ta ce ta yi ba. An ci gaba da hanyar ta hanyar diplomasiya, yanda za a yi maganin ta kuma shine ta hanyar diplomasiya, ba wai dan wata ƙasa ta ce dan ta yi ba. Kanmu za mu yi wa.
Masana diflomasiyya sun daɗe suna tsokaci akan yadda gefen da ake da shi na rashin jakadun ƙasashen waje tun daga shekarar 2023 ke ci gaba da haifar da cikas ga Najeriya a idon duniya, duk da yake an naɗa 32 amma har yanzu ba a kai ga tantance su ba. Gwamnatin ta Amurka dai ta sanar da kware-kware da dakatar da tafiye-tafiye daga ƙasashe 15 ciki har da Najeriya, inda ta danganta matakin da barazanar tsaro da ayyukan ƙungiyar Boko Haram da na 'yan bindiga. Kazalika sabon takunkumin zai fara aiki ne daga watan Janairun gobe na shekarar 2026. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya aiki da wata tawaga ta musamman Burkina Faso ƙarƙashin ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Tuggar bayan da aka kama sojojin ƙasar 11. Wakilai dai sun ce ƙasashen sun tattauna kan sako jami'an sojojin da ke cikin jirgin soji na Najeriya tare da samar da fahimtar juna a tattaunawar da aka yi a tsakanin ɓangarorin biyu. Gwamnatin Najeriya dai ta ce an tsare jami'an sojin ta tara da masu tuka jirgi biyu a Burkina Faso a farkon watan Disamba da muke ciki, bayan da jirgin Nigerian Air Force C-13 ya yi wata sauka gaggawa a hanyarsa ta zuwa Portugal sakamakon matsalar da ya samu. A jamhuriyar Nijar al'umma ne ke kokawa da matsalar karuwar sace-sace a cikin birane, musamman masana babban birnin ƙasar wato Yamai, a wannan lokaci na sanyi. Sata ta hanyar haura gidaje da satar wayoyi da satar motoci galibi ana zargin guggun miyagu ne ke aikatawa. Ana zargin taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin damammaki ga matasa daga cikin matsalolin da ke rura wutar wannan tashin hankali da mazauna birnin na Yamai ke fuskanta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Mazamna birnin Yamai sun bayyana damuwarsu kan karuwar hare-haren 'yan fashi da makami a lokacin sanyi, inda ƙungiyar masu aikata laifuffuka ke kai hare-hare a gidaje musamman cikin dare. Majiyoyin cikin gida sun ce masu aikata laifuffukan na amfani da yanayin sanyi ne lokacin da iyalai suka saba zama cikin gida, kuma ana ganin tsaro yayi rauni, kamar yadda Maryama Yakuba ta koka tana cewa.
Shi wannan swace-swace dama mun saba, kuma cikin sanyi sai ya yi ƙarhi, tunda sun san da sanyi ne kowa shigewa ɗaki yake ya lambaɗe ya yi kwana. Ni shekaran jiya shagon mai gida na gushe shi aka yi. Juyi ya kawo wani ya yi komand yana da biki. Kuma an yi da sahen ya zo ya ɗauki kayan shi da daddaren nan, kamar sun sani suka zo suka ɓaɓɓake ƙofa shago suka shiga suka ɗauke shi. Da sai muka iske ƙofa buɗe. Mu duk wannan swata kamar ma in ce cikin tallage ya zama mu kamar gama gari, tunda wannan dajin na nan kusa mu Santir Verte aka tada su, yanzu abun ma sai ya ƙara haɓaka.
Mazauna birnin na Yamai sun kira ga hukumomi da su ɗauki matakin gaggawa don ƙarfafa matakan tsaro da kuma ƙara sintiri na dare domin magance yawaitar ayyukan ta'addanci, inda Malama Maryamu Yakuba ta ba da shawara tana cewa.
Yare yare lega in nan masu zama sai karhe 1, 2, 3 suna zama suna shan shayi, ai su ma in kama a sai musu sayi ne a ba su da wani ɗan yabben nan da suke yi in ana musu, tunda da zaman banzan nan inda ma shi su koma sai su kai karhe 3 ana bakin ɗumi. To wannan abu inda shi suke yi, idan an yi kiran sallah kowa ya lallaba ya tayi kwance. Mun san da hankalin mu kwance, ko dai kana cikin ɗaki ka san akwai wasu waje. Amma haka kawai baka da ikon barin daidai da yar tukunya waje. An saba ho a zube maka ɗan tuwonka a tai da tukunya ka, to ina zan ce za ku.
Sai dai duk da namijin ƙoƙarin da hukumomin babban birnin ke yi, mazauna wasu unguwanni sun haɗa kai suna tsaron kansu da kansu, kamar yadda Rafi Abba yake cewa.
Da yake muna cikin sabbin unguwanni, akwai initiative wanda matasa sun kai ta banga, 'yan banga wayanda suke sintiri da dai an ce ma dare yayi suna sintiri sai sahiya ta waye. Inda duk an ka haura ma 11 na dare za su tare ka, in bisa abin hawa kake sai su tambayi takardu da naka da na abin hawa, tunda sun saba irin haka nan. Wani lokaci idan sun kama moto babu takardu suna miƙa ma 'yan sanda sai su kai kwamsiriya wadda a kusa gare su. Tunda mu duk wata duk gida sai su zo dala 100 100 ake badawa.
Sai dai kuma duk da hakan mazauna birnin na Yamai sun kira ga hukumomi da su ɗauki matakan gaugawa don kare gidaje masu rauni da kuma sanar da al'umma ta yadda za su iya taka tsantsan tare da ba da haɗin kai ga hukumomi. Da haka kuma mazauna birnin Yamai suka kira da ɗauki matakan da suka wuce tsaro, ciki har da samar da ayyukan yi ga matasa, suna masu cewa rashin aikin yi na haifar da aikata miyagun laifuffuka.
A gaida Cima'ila Isufu yanzu.